Shugaba Tinubu ya taya murna ga 'yan takarar da suka yi nasara a zaɓukan Abuja, Kano da Rivers. SERAP ta buƙaci Tinubu ya janye dokar saurarar wayoyin sadarwa ta 2019. INEC za ta sake fitar da jadawalin zaɓen 2027. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya waɗanda suka yi nasara a zaɓukan da aka gudanar a babban birnin tarayya da jihohin Kano da Rivers murna, yana mai cewa amanar da jama'a suka ba su amana ce mai tsarki. A cewar sanarwar da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, INEC ta gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a shiyyoyin Amak, Bwari, Gwagwalada, Kuje, Kwali da Abaji a Abuja, tare da zaɓukan cike gurbi a Kano Municipal da Ungogo a Kano, da Ahoada ta Gabas da Khana a jihar Rivers. Sakamakon da aka sanar ya nuna cewa APC ta yi nasara a yawancin kujerun Abuja da kuma kujerun Rivers, yayin da PDP ta samu nasara a Gwagwalada kaɗai. Shugaban ya yaba wa INEC, jami'an tsaro da masu kaɗa ƙuri'a bisa gudanar da zaɓe cikin lumana, tare da kira ga waɗanda suka yi nasara su yi aiki da ƙanƙan da kai da kishin ƙasa. Jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta zargi gwamnatin jihar da abin da ta kira farautar siyasa kan mambobinta. A cikin sanarwar da sakataren yaɗa labaranta, Injiniya Ibrahim Ƙaraye ya fitar, jam'iyyar ta ce gwamnatin, wadda ta ce ta hau mulki ne a ƙarƙashin NNPP kafin daga bisani ta sauya sheƙa, ta fara janye kujerun aikin hajji da aka baiwa wasu mambobinta, ciki har da tsofaffin kwamishinoni da masu ba gwamnati shawara. NNPP kuma ta yi zargin ana matsawa tsofaffin masu riƙe da muƙamai lamba na su mayar da motocin aiki da aka ba su a lokacin da suke kan mulki, tana mai cewa hakan na iya tauye ƙa'idojin dimokuraɗiyya da 'yancin cuɗanya da jam'iyyar kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Ƙungiyar Kare Haƙƙoƙin Tattalin Arziki da Tabbatar da Gaskiya (SERAP) ta buƙaci Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci Ministan Sadarwa Bosun Tijani ya janye dokar da ke ba da damar sauraron sadarwa ta 2019, tana mai cewa dokar ta saɓawa kundin tsarin mulki da kuma alƙawuran Najeriya na ƙasa da ƙasa kan haƙƙoƙin ɗan adam. A cikin wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata na 21 ga watan Fabrairun 2026, SERAP ta ce dokar ta bai wa wasu hukumomi ikon sa ido kan wayoyi da sauran hanyoyin sadarwa bisa hujjoji kamar tsaron ƙasa da walwalar tattalin arziki, ba tare da cikakken izinin kotu ko sahihin tsarin sa ido ba. SERAP ta ce wasiƙar ta biyo bayan zargin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya yi cewa mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya sa a saurari tattaunawarsa ta waya. Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da ceto mutane 21 da aka yi garkuwa da su a yayin wani samame na haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka kai a Dutsen Dargaza da ke a ƙaramar hukumar Ɗanmusa. A cikin wata sanarwa da Kwamishinan Tsaro na Cikin Gida da Harkokin Gida, Nasir Mu'azu ya fitar, gwamnatin ta ce aikin ya samu nasara ne bisa sahihan bayanan sirri, inda hukumar tsaro ta farin kaya ta jagoranci samamen tare da haɗin gwiwar sojojin Najeriya, rundunar 'yan sanda da kuma rundunar Community Watch Corps. Sanarwar ta ce an kama mutane huɗu da ake zargi da hannu a lamarin, kuma a halin yanzu suna ƙarƙashin bincike. Waɗanda aka ceto sun haɗa da mata 16, maza biyu da jarirai uku, waɗanda aka sace daga ƙauyen Gidan Sarkin Bayero da ke ƙaramar hukumar Musawa da kuma wasu wuraren. Hukumar Zaɓe ta Najeriya (INEC) ta ce za ta sake duba dokar zaɓe ta 2026 tare da fitar da sabon jadawalin zaɓen 2027 domin ya yi daidai da sabuwar dokar. Mai magana da yawun shugaban INEC, Adedayo Oketola, ya ce bayan Majalisar Tarayya ta rage wa'adin sanar da zaɓe daga kwanaki 360 zuwa 300, dole ne a daidaita jadawalin da aka fitar a baya, wanda ya sanya zaɓen shugaban ƙasa a ranar 20 ga Fabrairun 2027. Wasu jam'iyyun siyasa da lauyoyi sun ce sabon jadawalin ba zaɓi ba ne, domin duk wani tsari dole ne ya yi daidai da dokar zaɓe ta 2026.
Yayin da INEC ta tabbatar cewa za ta bi doka tare da sanar da jama'a duk wani sauyi da za a yi. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Tinubu ya taya waɗanda suka yi nasara a zaɓukan Abuja, Kano da Rivers murna. Serap ta buƙaci Tinubu ya soke dokar sauraron sadarwa ta 2019. INEC za ta sake fitar da jadawalin zaɓen 2027. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.